Akwai wuya. Masu mugun hali sun cika duniya. Kin kore mai ƙaunar ki da gaskiya. Kin sake reshe kin kama ganye don wuya. Da ban gan shi ba, da ban gan shi ba, da ban gan shi ba, da ban gan shi ba.
Hidimar masoyi lallai ba a gazawa. Samun masoyi ashe sai da lalabawa. Kukan masoyi wajibi za a yi ta sharewa. Nisan masoyi tafiya sai a yi ta jurewa. Da ban gan shi ba, da ma ban gan shi ba.
Da ban gan shi ba, da ban gan shi ba, da ban gan shi ba, da ban gan shi ba.
Da ban gan shi ba, da ban gan shi ba, da ban gan shi ba, da ban gan shi ba. Tabbatar bakin ciki shine rashin gani, rashin ido yakan saka dangi a damuwa. Ni da shi muna cikin shauƙi da shakuwa, danginsa ba su san auren makauniya.
Ya na ga biki kwalliya ba?
Ai gani ne ko na kwalliyar ma ba ta da amfani.
Wa ya gaya miki? Ni tana da amfani a gurina. Mu tashi ki je ki kwalliya.
Salamu alaikum.
Ina zuwa.
Salamu alaikum.
Sannu alaikum salam. A'a, Hajiya. Sannu.
Yawwa.
Ya gida?
Lafiya lau.
Ya lafiya.
Lafiya kalau. Ai na ɗauka bacci kuke saboda yau na ga weekend ne ko?
A'a. Ya hankali, ya hankali kake. Hajiya, zauna mana Hajiya. Dakatar daga nan kai ki buge da tebur. Dakata, dakata ki buge da tebur. Hajiya.
Baƙi muka yi ne a gidan Sadiq.
Hajiya ce ai ta zo.
Ban gane ba. An yi yamma da kare. Yanzu kana nufin wannan ita ce matar taka? Makauniya?
Ina wuni Hajiya?
Kin ga dakata. Ba take nake ba. Wai kana nufin duk kuɗin da aka kashe da hidimar da muka yi, duk akan ta muka yi akan makauniya? Da sake. Wallahi ba zai yiwu ba.
Hajiya ki haƙuri, dama abin da ya sa na guji in gaya muku kenan saboda ina ganin ba za ku amince ba, ni kuma ita ce zuciyata.
To in ma ita ce ranka, in an zare za ka faɗi ka mutu, sai ka rabu da ita. In ko ba haka ba to ka samu mata ido. Ko kuma ka je ka nemi sabuwar uwa domin ba da ni ba.
Hajiya ba za a yi haka ba, haƙuri zaki. Aikin gama ya gama, an riga an yi auren nan ai. Ki haƙuri.
Ai in ba ido ta samu ba, billahi lazi sai dai ka samu wata sabuwar uwar. Amma ba dai ni ba.
Salamu alaikum.
Ya da ki hankali ba kake bige da ki yi hankali za ki bige. Za ki bige na ce miki.
San da zuwa.
Yau sai.
Ya yau ka daɗe haka?
Na je na ganta.
Ba wannan nake son ji ba, ya kuka yi da ita? Ina fatan dai ta haƙura.
Abin da yake faruwa shine kin san Hajiya tana da kafiya sosai. Idan har ta yi ƙudurar niyya akan abu to kafin ta sauko da wahala. Sai dai a hankali.
Dama ban taɓa sanin ka ba, Sadiq. Dama ban taɓa jin muryarka ba. Dama ban aure ka ba. Da har yanzu ina rayuwa cikin ‘yanci na. Kai cuna. Mutuwa ke gaggawar ɗaukin rayuwata tun ban jikita ba.
A kin ga ki bari mana kina bugewa abin da ke nake gaya miki kenan.
Kada ka damu Sadiq. Idan na rasa ka na rasa rayuwata har abada.
Ki kwantar da hankalinki za ki warke. Na je na ga wani likita ne mun yi magana da shi.
Kana nufin zan warke?
To abin da dai gaya min shine tunda ba da rashin lafiya na aka haife ki ba in Allah ya da za ki iya samun sauƙi.
Ka daina wannan tunanin. Haka zan tabbata ba zan warke ba. Ko baka san shekarun da na yi da makarantar nan ba. Baka san wahalar da iyayena suka sha ba domin na samu idanuwa. Amma har yanzu ban warke ba.
Ga shi fa mumini baya fidda rai da rahama Ubangiji. Saboda addu'a ya kamata ki riƙa yi kuma mai fatan cewa Allah ya sa ki samu sauƙi kafin lokacin da Hajiya ta ɗiba mu. Kuma ki zauna. Asma'u, har za a shiga.
Eh, za mu shiga. Amma gabana sai faɗuwa yake. Gani nake kamar ba zan ƙara jin muryarka ba.
Kar ki damu, kwantar da hankalinki. Ƙarewa ganin murya, za ma ki ganin Allah ya yarda. Kin ji?
Waɗannan maganganun naka su ne suke sanyaya min da jiki nake jin kamar ba zan sake fitowa ba.
A'a, za ki fito. Ai makafi da yawa an sha shigar da su a musu aiki su fito lafiya. Ya kasance kuma sun ci gaba da gani. Ke ma Allah ya haka za ta kasance da ke. Kin ji ko? Ku shiga cikin nurse. A doctor.
Ah, Malam Sadiq.
Assalamu alaikum. Assalamu. Doctor Allah na so ka taimaka mana ka iya bakin ƙoƙarinka. Saboda nasarar wannan aikin shi zai tabbatar da nasarar Hauwa da ita.
Sadiq, kar ka damu. Insha Allah akwai alamun nasara a aikin nan. Saboda irin magungunan da ta yi amfani da su. Insha Allah za mu dace.
Ah, Umma.
Sadiq, sannu.
Na'am. Yau sannu ku da zuwa.
Yawwa sannu. Ya jikin nata?
A da sauƙi yanzu suka shiga da ita tiyatar.
To Allah ya sa a dace. Sa a dace kai kuma Allah ya saka maka da gidan aljanna.
Na'am.
Don ba mu da abin da za mu saka maka da shi sai dai addu'a. An gode madalla.
Ku zauna. Assalamu alaikum.
Alaikum salam Sadiq.
Umma.
Na'am Sadiq.
Ya take?
Da sauƙi ga ta nan dai.
So, likita ya ba da wani umarni ne. Ya cika a bata abu mai nauyi. Sai dai abin sha haka za a gabata.
Ba.
Saboda idan nata.
To shi ke insha Allah.
Allah ya bata lafiya.
Amin Sadiq, amin. Sannu.
Bari in yi sallar asar.
To shi kenan. An gode.
Sannu sister. Sannu fa. Za ki iya buɗe idonki?
A dakata. Buɗe idonki. Kina ganin abin da nake miki?
Ina ganin sai dai haske ya yi yawa a idona.
Kallo ni nan. Wane irin kaya ne a jikina?
Baƙi ne.
That's good. Aiki yayi kyau kenan. Rufe idonki. Same ni.
Sadiq ne fa. Kina gani na? Ko biki gane ni ba ne? Eh?
Ko ban san ka ba, ai na san muryarka.
To ai na zaci murna fiye da haka.
Ban gan shi ba, da ban gan shi ba, da ban gan shi ba.
To ya batun alƙawarin da kika ɗauka duk ran da idonki ya buɗe za ki haɗa birthday, za ki abubuwan mamaki kala-kala. Amma na ga kamar baki da niyyar yin hakan ko?
Na fasa.
Hakan yana nuna kamar ba kya farin ciki ko? Amma na yi mamakin jin waɗannan maganganu daga bakinki. A tsammani na za ki zamo mace mai godiya da yabawa. Ba ki canza lokaci ɗaya ba.
Na jima a cikin damuwa. Ya kamata in sami 'yancin kaina.
Da ban gan shi ba, da za ya fi sauƙi a rai da san zuciya.
To za ya fi in za ka so mutum, so shi don rabana san gaskiya.
Asma'u. Asma'u. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Asma'u. Asma'u. Me yake damun ki ne?
Me ka gani? Babu komai. Mu je kai wanka, ka huta.
Ni zaki ce ba ku ga irin ki da hawaye? Ban san sau nawa na zo na same ki cikin irin wannan halin na damuwa ba. Ko me yake damun ki ya kamata ki gaya min. A halin da ake ciki yanzu, ya kamata a ce gidan nan yana cike da farin ciki, amma gaba ɗaya kin maida mana shi gida ne na damuwa da baƙin ciki. Saboda yanzu idan ki ya buɗe, kina ganin komai kamar kowa. Kin ga, ki buɗe bakin ki gaya min me ke damun ki. Kin ji?
Ba komai. Ni ma ban san me yasa ba na tsinci kaina a cikin wannan yanayin. Wataƙila ko dan na ga abubuwa ba yadda na zata ba. Mu je kai wanka.
Da ban gan shi ba, da ban gan shi ba.
Tun a cikin sana a gaba kina kuka. Faɗa min dalilin kirana da kika yi. Kin ki faɗa min damuwarki. Ni na gaji, tafiya zan yi.
Kar ki tafi, Haulat. Akwai abin da nake so na faɗa miki. Amma idan na faɗa miki ban san yadda za ki ɗauka ba. A baya na ɗauka rashin ganina shine babbar damuwata. Da zarar na fara gani, farin ciki ya dawo zuciyata. Daga ran da idanuna suka buɗe, baƙin ciki ne mamaye zuciyata. Da ban gan shi ba.
Waye da baki gan shi ba?
Shi Sadiq ɗin. Ba zan ɓoye miki ba, zuciyar ta ji ban na san shi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Asma'u, kin san irin waɗannan kalaman da kike faɗa min kuwa? Ko hankalinki ya tafi ne?
Na sani, Haulat.
Abin da yake sa ni kuka kenan a koda yaushe. Idan yanzu na ce zan rabu da Sadiq, mutane za su ɗauke ni butula. Ban san alkhairi ba. Don haka na rasa me zan yi, shi yasa nake neman shawararki. Amma iyakacin gaskiya ta kenan, ban gashi da nake tunani ba.
Ba zan tsaya ina jin waɗannan baƙaƙen kalaman da kike faɗa ba. Ni tafiya ma zan yi.
Kar ki tafi, Haulat. Ki dakata. Ki san cewa ke ƙawata ce. Ina da kyau ki bani shawara me ya kamata na yi akan wannan abu.
Ni ba ƙawarki bace ba. Tunda har kike faɗan irin waɗannan mugayen kalaman, bana son in ci gaba da zama da ke, kuma muna nan da ke wata rana ni ma za ki ce biki san ni ba, don haka sai an jima.
Na yi iya baƙin ƙoƙarina ta na ba ma zuciyata haƙuri. Amma na kasa. Ka yi haƙuri, Sadiq. Ka yi haƙuri.
Ki min shiru. Ba na so ki ƙara cewa komai. Koyaushe abu da kike ta faɗa. Ya kamata a ci kin sake faɗan wani abu daban. Ki ce rabu da ke kawai.
Ba haka nake nufi ba. Ina fatan na zauna da kai har abada.
Ƙarya kike yi. Da kina fatan ki zauna da ni har abada, ba za ki kuka ba. Da kina fatan ki zauna da ni har abada, ba za ki gaya wa kowa komai a kaina ba. Tun daga lokacin da na fara ganin ki, na ji ina son ki. Ban san me na miki ba. Mene ne ba kya so a tare da ni? Ki gaya min. Ki kalli jikina ki gaya min me ba kya so in cire shi. Zan miki abin da kike so. Zan rabu da ke. Tunda muka fito daga asibiti, ba mu sake samun kwanciyar hankali ba. Gaba ɗayan mu muna nan shiru cikin baƙin ciki.
Wace irin magana ne ke ji wannan? Kuma Sadiq, kai sai ka biye mata? Ba ka kama ta kai mata shegen duka?
To ni dama na ce bari in gaya muku ne saboda kan yi hukunci cikin ɓacin rai a ga cewa ban kyauta ba.
Kai da abin da za ka yi da dukiyarka ta samu lafiya? Sannan kuma yanzu sai ta kawo wannan fitina. To kaga, ko tana so ko ba ta so, kai ne mijinta, kai za ka ci gaba da zama da ita.
Baba, shi zaman aure fa ba a taɓa dole a kansa ba. Saboda haka ina so a bata damarta.
Kaga Sadiq, abin da yake so da kai, tashi kai tafiyarka, mu ka ban mu da ita.
Wannan magana dai gaskiya ce, kuma maganar saki ma a nan kwata-kwata ai bata taso ba, Sadiq.
Abu daidai nake rubutu. Kar ku ce za ku hukunta ta kan wannan magana da na faɗa. Ku tsaya dai a zaunar da ita a tambaye ta me yi wata dalilin ta ne haka.
A'a, ai tunda ka gaya mana shikenan, kai dai je ka. Allah ya ma albarka.
Kinga, ni fa ba kuka na ce ki min ba. Mahaifinki ne ya turo ni ki gaya min damuwarki. Idan kuma kina gaban isa ba, sai in koma shi sai ya zo ki gaya mishi da kanki.
Ba sai ya zo ba, Umma. Ni ma ban san damuwar da ke damuna ba. Da ban gan shi ba.
Ke wai uban waye biki gani ba ne ni kika dame ni da baki gan shi ba da baki gan shi ba? A'a. Aljani kika gani kowa? To kin ga ki gaggauta gaya min. Wallahi kan raina ya ɓaci yanzu in rufe ki da duka a nan.
Shi Sadiq ɗin. Kafin na fara gani, ina zana hotonsa a cikin zuciyata. Lokacin da na fara ganin sa, sai na ga hotonsa ya bambanta.
A mafarkina. Da Allah Umma ku yi haƙuri.
La ha ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Asama'u, ni kike gaya wannan magana? Eh, lalle ku ke wallahi kin tabbata butulu. Yanzu ke Sadiq ko da siffar biri ce da shi, ai bai kamata a ce kin guje shi ba. Barantana in a siffa ce mai kyau ma ai ya fi ki. To saurara ki ji. Wallahi, wallahi kin ji na rantse, ko za ki mutu, ke zuciyarki ko za ta ƙone, sai kin zauna da shi. Kuma daga yau idan kika ƙara maimaita abin da kika yi a baya, to Allah ya isa bu mu yafe miki ba. Butuli kawai sha sha sha, ai ban san ke butuli bace sai yau.
Da ban gan shi ba, da za ya fi sauƙi a rai da san zuciya.
Excuse me. Salamu alaikum, sir. Oga?
Na'am.
Ya na ga lokacin tafiya ka yayi baka tafi ba.
Wallahi tunani nake ta yi shi yasa. Amma bari zan tafi.
Kar dai a ce soyayya har ta faru ta ƙare kenan?
Haba. Ba haka ba ne. Je ki wajen aikin ki yanzu mu ci. Sai dai na dawo.
To.
Ai da na zo da rana ne ta buga ƙofar ɗakin ki kuma na ji shiru biki buɗe ba. Ko lafiya?
Lokacin bacci nake.
Ba dole ki bacci ba. Kullum baki da aikin yi illa ki raya dare kina kuka. Kin ga dole ki bacci da rana.
Ni dai ban ce haka ba.
Na lura cewa kamar in bana gidan nan kin fi samun walwala, ina nan kuma kamar a takure ki. Ko?
Da ban gan shi ba, da za ya fi sauƙi a rai da san zuciya.
To za ya fi in za ka so mutum, so shi dan rabbana san gaskiya.
Ki baza da Allah na ce.
Ya za ka kama ka rinka mata wani faɗa kamar wani ubanta? Baka lura makauniya bace ba?
Makauniya? Wallahi ban lura ba.
Ba wani baka lura ba. Ka koma makaranta ka koyi tuƙi. Sannan kai dan haka yanzu baka iya tuƙi ba.
Ki yi haƙuri, ki yi haƙuri. Wallahi ɗabi'a ta ba haka take ba. Wannan ma aka siya aka samu, ban san me yasa na tsinci kaina cikin zafin rai ba. Yana kina burmishi ai magana zaki.
Ai ta
Komai. Mun gode.
Yanzu abu ɗaya nake so. Ku gaya min inda za ku je Allah rage muku hanya, ko hakan zai sa ku yadda cewa ba haka ɗabi'a ta take.
Mu muna kusa da gida ne, mun gode.
Ba damuwa, dan Allah ne ku taimaka min. Saboda ina son goge laifi.
To shikenan, zo mu shiga.
Asma'u.
Na'am.
Wai ni ina magana yaron nan ku da yake zuwa wurin ki kwanaki. Ina magana shi ta kwana ne?
Kuma shi ma irin ta sauran ne.
Kin ga to ya isa haka. Kar ki sake ki bari damuwa ta yi miki yawa har ki samu matsala a rayuwarki, kin ji ko?
Lafiya lau. Ina mamanki? Ina amsawa.
Sannu da zuwa, Haulat.
Yawa sana.
Bari mu shiga daga ciki.
To, zamalo ciki a baka ka huta. Yunwa ce? To zauna bari in gama yankan salad ɗin sai in wanke in zuba maka, ai an gama abinci.
Kin ga, ni ba hira na zo gurin ki ba. Na zo ne akan magana mutumin ki.
Wa kenan?
Sadiq mana, ya faɗa min ya zo gidanku sau biyu bai ki fita ba. Ya damu da ke. Ya yi ƙololuwar damuwa da ke. Don Allah ki saurare shi, ko da sau ɗaya ne.
Kada ki ɓata min rai, Haulat. Kafin shigowar ki ma maganar muke ne da su Umma.
Magana suwa kenan?
Su mayaudaran samarin. Dukkaninsu da yaudara suke zuwa, ko kin ɗauka shi ya bambanta da sauran ne? Da zarar sun zo ba su samu abin da suke so ba, za su gudu su barka ne. Dukkaninsu babu aure a zuciyarsu. Don haka na zaɓi na yi rayuwata ne kaɗai in daina kula kowa, zan fi samun sauƙi a zuciyata.
To amma shi ba haka yake ba. Idan har kika tsaya kika ji irin kalamansa, za ki yarda da ni.
Haulat, har yanzu baki gane halin samarin nan ba. Dukkaninsu haka suke, halinsu ɗaya. Babu Allah a cikin ransu. Sai tafiya ta yi nisa suke bayyana halinsu. Ba na so ki sa kanki a cikin damuwa, Haulat, don ki faranta min.
Ko da ba za ki yarda da Sadiq ba, ina so ki tsaya ki ɗan saurare shi saboda ya damu da ke. Ban taɓa ganin so irin haka ba.
Da ban gan shi ba, da za ya fi sauƙi a rai da san zuciya.
To za ya fi in za ka so mutum, so shi don rabbana san gaskiya.
Ai da biki sallama kanin naki ba, da ya tsaya.
Kada ka damu. Na saba fitowa ƙofar gida ko babu ɗan jagora. Ina wuni?
Lafiya lau. Wato yau rana ce ta sa'a. Dan na ga kai tsaye daga ki miki kira ɗaya kin fito.
Wataƙila, amma kada ka zaƙe da yawa, don ba jimawa zan yi ba. Na fito ne in tabbatar da abin da na sani a baya.
Da abin da ake faɗa ba zan yi mamaki ba saboda dama Haulat ta riga ta gaya min cewa kin fuskanci matsaloli da dama a baya. Na farko, wasu idan suka ganki daga nesa za su soki, amma suna zuwa kusa da ki sai su guje ki. Wasu kuma kawai suna zuwa miki ne da kalmomi na yaudara, daga baya kuma ki nemi su ki rasa.
Kalamanku duk iri ɗaya ne, sai dai ka ɗara su da daɗin zance. Kada ka ɓata bakinka, kada kuma ka ɓata lokacinka. Babu yadda hankali zai ɗauki wannan magana. Ina matsayin makauniya, kana da ido ka zo min da wannan zance. Ka yi haƙuri, bawan Allah.
Magana kina matsayin makauniya ai bai taso ba, kar fa ki manta. Mutum bai isa ya guje wa ƙaddarar da Allah ya ɗora mishi ba. Ko kin manta cewa halittar ɗan adam ba ta gama cika sai lokacin da ya koma ga ubangijinsa? Eh? Wannan shi ya kamata ki sa a cikin ranki. Kin ji ko?
Sama'u, kin ga turmi can, can ɓangaren zaki, ga turmi can. Sai ki zauna, ga shi can.
Sauri nake yi bashi in na baki ma duk zuban min da rabi zaki.
Kuma ai da haka zan koya.
Shekara nawa Asma'u in dai baki koya a baya ba, ai ko a cikin 'yan kwanakin nan ba za ki koya ba. Babanki ma yake cewa jiya yayi mamaki da ya ganki da ke da bakonki kin daɗe kina sauraron shi.
Sadiq Umma?
To bayan shi waye ya zo? Shi yake magana. Ya ce ya yi mamaki yana tunanin ma dai wataƙila da shi za a yi. Kin ga insha Allahu wahalar ki ta zama tarihi Asma'u.
Ina tabbatar maka da cewa zan turo magabata na masu zo don su kawo gaisuwar su gabatar da ni.
Kana zaton in ka gaya magabatanka za su yarda ka aure ta?
Insha Allah.
To na gode.
Ba da ba sai kai godiya ba. Ni da godiya.
To madalla.
To zan koma.
To a sauka lafiya.
Yawa.
Ba dai fita za ka yi na ganka.
Dadi haka nake sani saboda lokacin ganin Asma'u yayi ina so je ga.
Amma Uncle.
Kinga. Ganin ta yafi bayan da yake muhimmanci sai na dawo.
Kin tabbatar dai zai gamsar da ni ko?
Allah insha Allah ma ya fi na kullum daɗi.
Assalamu alaikum.
Sannu da zuwa.
Yau.
Yanzu nake shirin cewa Rahane ta duba min lokaci.
Aikin san zan dawo ke ba ko? Yau. Ba komai dai ko?
Ba komai.
Abin da nake so yanzu shine ki buɗe bakin ki fara cin abinci saboda na kusan maka in na dawo. Sai mu
Malam, lamarin yarinyar nan Asma'u, ni gani nake kamar sai an haɗa da roƙon Allah.
Wato ke ma kin fara yadda da shirman nata ko?
Ko ɗaya ba haka ba ne. Amma gani ne ba ta iya cin abinci, ba ta bacci. Ran nan da na je gurin suna na biya ta gidan, wallahi kana ganin ta ka san ba ta da wata nutsuwa da walwala a tare da ita.
To kin ga babu komai tattare da ita sai tsiya kawai da shakiyanci. Ai kwanaki na je na yi mata duk addu'o'in da zan yi mata, ko da an ga cewa idan da mutanen ɓoye, na ga babu komai tattare da ita.
Malam, fushin fari fa ba namu ba ne. Ni gani nake yarinyar nan duk yanda aka yi kamar tana tarayya da aljanu fa. To mutum mai tunani shi shi kaɗai in dai ba tare da wasu shaidanu ba ai bai kamata a ce yana aikata abin da take aikata ba.
Ba komai tattare da ita sai tsiya. Kin manta da ni? Nakan yi wa 'ya'yan wasu ma ballantana tawa?
Ka yi haƙuri malam, amma da Allah ko almajirai ne ka sa su ringa yi mata addu'a da Allah.
Almajirai?
Har yanzu ina taya ki da addu'a. Ina so kawai ki ce min kin fasa kin aminta da mijinki.
Haulat, ba ki fahimce ni ba. Kin san cewa tun kafin na sami idanuwa ina da burin mijin da nake so na aura. Har na fi da san na haƙura da auren in dai har ban samu daidai da ni ba. Tun da na haɗu da Sadiq, na ji muryarsa, na dinga tsara shi a cikin zuciyata. Ashe ba haka yake ba. Da a ce ban gan shi ba, da na fi jin daɗin zaman auren da shi.
Amma Asma'u, ina guje miki da na sani a rayuwa. Sadiq a cikin maza jarumi ne, kuma mutum ne mai riƙon amana. Kar fa ya guje ki.
Dakata da Allah. Allah dakata. Haulat, kar ki min baki. Sadiq ba shi ne ƙarshen rayuwata ba. Duk da dai ban yanke hukunci a kansa ba, amma ina fatan abu mai kyau a rayuwata.
To.
Amma ya kike so duniya su kira ki da wani irin suna idan har kika aikata wannan abu da kike shirin aikatawa?
Ba zan damu ba.
To shikenan. Kuma ina mai sanar miki cewa wannan shine zuwa na gidanki na ƙarshe. In Allah ya da ba zan ƙara dawa cikin gidanki ba.
Kin huta da kanki.
Ai Allah ya sa da kunne na naji, inda wani ne igayen ba zan taɓa yadda ba. Na cewa ba ta san shi, ba ta san ganin sa. To dan ma in ƙara tabbatarwa tashi ne na leƙa su. Naga tana gaya wa ƙawarta tana kuka, ita duk duniya ba wanda ta tsana in ba shi ba, ko ba ta san ganin sa.
Dan nawa? Ake wa'annan munanan kalaman? Taɓeja. Na rasa mai Sadiq yake naci a cikin yarinyar nan. Ya nace sai da ya aure ta, biki gani ba fa sanda na ce mai bai sake ta ba. Kamar zai mutu. Ya fitar da maƙudan kuɗaɗen shi masu zafi ya sa aka yi mata aiki ta samu ido. Wato sai yanzu da ta samu idon shi ne za ta maida mai da cewa ba ta son ganin shi? Da idon nata da ya buɗe ɗin ba ta son ganin shi? To wallahi da saki. Ba dai ni ba. Za ta gane kuranta kuwa.
A'a, kar ki gaggawa, ai gaggawa aikin sheɗan ne. Ki bi a hankali, ki san mafi akasari fa aure akan samu haka. Ki bi a hankali kar sheɗan ya shiga ciki.
A dama duk zaman auren da ya juye ya zama ƙiyayya, ai ba shi da amfani, rabuwa shi ya fi alheri. Kin gani daga nan mutane za su gane cewar ba laifin shi ba ne ba, ta aure shi ne dama can dan ba ta da yanda za ta yi. Wato yanzu ta zama mutum shi ne za ta mai butulci. Ni ko ni zan maganin abin, zan maganin ta. Ka sake ta na ce, kawai.
Hajiya ki haƙuri, mu ƙara bata lokaci tukuna.
Wani irin bata lokaci? Ka gama hidimar, ka kashe kuɗinka, ka samo mata lafiya ta samu idan. Sannan yanzu kuma daga baya ta buɗi baki ta ce ba ta son ta maganka, ka ce za ka zauna da ita? To baka isa ba. Wallahi tallahi sai ka sake ta, in baka sake ta ba zan tsine maka albarka.
Hajiya ki haƙuri, ai ba cewa ta yi ba ta sona ba. Ko ba haka ba, ta ce za ta iya zama da ni a haka. Kin ga, ki buɗe baki ki gaya mata kina sona. Kin ji? Ki gaya mata mana.
Dakata, dakata, me zaki ce mun? Ba abin da zaki ce mun. A can baya kin buɗi baki kin ce ba kya son ganin shi bayan idan ki ya buɗe, yanzu kuma ki ce ai ba zan yadda ba. Wallahi in baka sake ta ba zan tsine maka albarka.
Hajiya. Ki je, na tsinke igiyar cikin igiyar auren da ke tsakanin mulki.
Kukan me zaki yi? Ai abin da kike buƙata ne. Kin samu abin da kike so. Can gada.
Sama'u, kada a ce kin kai shi bango ya sake ki.
Hajiyansu ce ta sa ya sake ni.
Ta mun daidai. Wallahi ta yi mun daidai saboda me amfanin zama da baki bayan bakin ciki wata ran sai ya nemi ya halaka ka. Shikenan burinki ya cika ko? Burinki ya cika, to sai ki zo mu zauna. Amma dai ki sani Sadiq ya fi ki. Kar ki kwakwalo wani kuka, adana kayanki, in kika adana shi akwai lokacin da zaki kuka ranar da kika ga wanda kike so. Sai ki zo mu ci gaba da zama mu rinka auna tsawo da ni da ke muna gwadawa.
Kin cuce ni. Kin ɓata min gida da zuriya a Sama'u. Da hidimar da yaron nan yake miki. Ba ki gani ba. Sai da kika harzuƙa shi. Kika sa isa keki.
Ba ni na sa ya
Rufe mu baki. Mutuniyar banza. Ina magana kina sa baki? Na ƙara jin bakin ki sai na karya ki.
Malam, Ni fa ba wannan nake so in ji ba, so nake in ji me ka yanke akan maganan nan. Ba fa zama za a yi a bar yaron nan haka ba, ya kamata a je a bashi haƙuri.
Ta bijire musu, ta sun sa ya sake ta, kuma in je in ba da haƙuri? Tunda kin bijire wa umarninmu, to shikenan, ga gidan nan ki zauna, ki ji abin da yake son ki ji din.
Kin yi wa kanki. Kuma wallahi ki sani, haƙƙin Sadiq ba zai baki ba sai ya bi ki.
Kuma ba kwa ganin laifin mahaifiyarsa sai ni laifina za ku ringa gani.
Auni kike gaba kike bari. Kin ga dam. Ni zaki wa rashin kunya kuma? Ni ba sai in dake ki ba in shi ba zai daka ba?
Ban gan shi ba, ba zai cutar da ni ba.
Da ban gan shi ba, da ban gan shi ba, da ban gan shi ba, da ban gan shi ba. Ra'ayinki ne ko san zuciya? Samun masoyi dan yanzu akwai wuya.
Wasu don waɗannan sun min nauyi.
Asma'u, ya kamata ki saba da su. Haka nake, za mu rayu cikin soyayya da ƙaunar juna.
Ya isa haka. Har yanzu baka ce komai ba akan maganar mu. Kuma ka san cewa mahaifina ya sa mana ido. Ya kamata ka ce wani abu.
Kar ki damu, mijinki ne insha Allah.
Ni ka siya wannan wayar?
Ko ba ta yi ba ne a sayo wata?
Ta yi mana. Sosai ma murna ce kawai ta cika min zuciyata. Na ga baka gajiya da hidima.
Ba kar ki damu, ake ta wuce ni kuma naki ne. Ko kin manta?
Ban manta ba.
Gaskiya bai kyauta ba Asma'u. Amma dan Allah dan Annabi malam kai haƙuri.
Ba maganin ne haƙuri ba ne. Ki Asma'u, ki gaya masa idan da gaske yake zai aure ki, to i turo magabatansa su zo su same ni. Domin na gaji da wannan gararan barbazar da kike yi.
Ai baba.
Rufen baki. Na gaya miki, ki gaya masa. In na ƙara ganin ki, kin je kin saurari ba tare da wannan magana ba, sai na ɓatar miki.
Sabir,
Wallahi kina raina. Yanzu nake shirin kiran ki kuma sai gashi kin kira ni.
Ina cikin matuƙar damuwa. Yau ran mahaifina ya ɓaci sosai. Ya kamata ka yi magana.
Kina ji? Na fuskanci babanki yana ɗauka ta a matsayin mayaudari. To insha Allah zan ba shi mamaki. Ki gaya masa gobe magabata na za su zo gidanku.
Da gaske ne? Kai amma na ji.
To alhamdulillah, wannan ita ce ranar da na daɗe ina jira. Kuma kusan cewa Asma'u fa ba budurwa ba ce. Saboda haka zancen wai rana ba abu ne da za a tsawaita shi ba. Eh.
Gaskiya baba, mun ji daɗi a game da yadda ka karɓe mu hannu bibbiyu, saboda ba a tsaya wani dogon bincike na waɗansu abubuwa ba. Dama ya faɗa mana cewa akan wata da yake so a gama komai da komai ko?
Eh, haka ne.
Eh.
Wato sai a lissafa a ƙididdige wata ɗaya.
Ina mana lokaci.
Allah ya saka da alheri.
Asma'u, saura kwanaki 22 yau kenan wata uku?
Idan baka yi sakaki ba.
Gaskiya ni bana son irin wannan wasan. Da Allah ki daina.
Ni ma ramawa ne.
To shikenan. Insha Allah gobe ne tafiya ta Dubai.
Har kwana nawa za ka yi?
Ai ba wani daɗewa zan yi ba. Sati 3 kawai zan yi.
Sati 3? Amma kana ganin sati 3 bai yawa ba? Ba zai taɓa mana shirye-shiryen bikinmu ba?
Ko ɗaya? Ai kar ki damu, insha Allah duk kayan lefanki ma a can zan haɗo su. Ba ki da matsala.
Haka ne kuma.
Yauwa ni Asma'u. Kwanaki kamar na ga wata sarƙan gwal a wuyanki ko?
Na same ta ne a wajen tsohon mijina lokacin da za a yi bikina.
Okay. To shikenan ma, ko ban magana.
Akwai magana da kake so ka faɗi.
Ba damu.
To in ban da abinka, me abin kishi akan mutumin da baka sani ba?
Kin gane? Gwal ɗin naki ne na ga tsohon yayi ne. Sai nake tunanin me zai hana ki kawo ta. Kin gane, sai na tafi da ita can Dubai. In na je sai in sa sai a miki sabon kira. Tunda wannan karan gaba ɗaya in na je sababbin kira zan kawo gaskiya.
Ka karɓa kai ka canzo mu, ko baka so na zama 'yar gayu ne?
Kuma kin gaga ne fa, kin san ina ji da ke. To babu damuwa, abin da za a yi je ki ɗauko sai in tafi da ita. Asma'u tawa kaɗai.
Hidimar masoyi lallai ba a gazawa. Samun masoyi ashe sai da lalabawa.
Motsi nake ji ina ban ɗaki, dama ke ce kika shigo?
Ni ce Umma.
Ya tafi ne?
Bai tafi ba.
To me kike nema haka duk kika baza kaya?
Wayata nake nema sai da ya tambaye ni sannan na tuna.
Ke je wallahi sakarcin ki baya karewa Asma'u, san baki da adani. Yanzu wayar ce kuma ta koma cikin akwati. Allah ya kyauta. Wai kwalliya me kike yi ne ni da daddare haka sai ka ce wanda zaki bakin aljanu.
Umma, kin manta yau Sabir zai dawo?
To shikenan, mita ta kare daga yau?
MTN number you're trying to call is currently switched off. Please try again later. Thank you.
Switch off. Ko dai network ne?
MTN number you're trying to call is currently switched off. Please try again later. Thank you.
Me ke faruwa? Sabir ko ai baya kashe waya. Har 12 ta yi. Lafiya? Sabir bai zo ba?
Ɗan magori yana yaba kai nasa, inda akwai mai jayayi tankiya.
Na sani kamannin yaron nan tun da na gan shi ba su kama da mutanen arziki ba. Na san dole yaudara za ta bullo daga gurinsa. To kin ga sai ki ga abin da nake son sanar da ke tun daga baya. Ke yarinya ce karama. Da abubuwan nake gaya miki a baya. Ki dubi cewa fa tun kina yarinya karama 'yar shekara 15 sanadiyar ƙyanda kika rasa idonki. Sai yau dan kin buɗe ido kin ga wannan kika ce wai bai miki ba. To a yanzu kin ga wanda ya miki ko?
Dan Allah baba ka yi haƙuri.
Kada ki ƙara bani haƙuri.
Wai dan sakarci har da ɗaukar gwal mai tsada kika bashi. Har kina ɓoyewa dan kar in gani in hana ki ko? To yanzu waye rasa? Hmm? Kuma ni na san ke da samun irin shi har abada a rayuwarki ba za ki ƙara samu ba. Kuma na tabbata wannan dama alhakin Sadiq ne.
Abin da kika yi mishi ne shi yasa Allah ya turo miki dan damfara kuma ya zo ya damfare ki.
Me kake buga ka? Kai da aka ce ka daure, daurewa fa kawai za ka yi, daurewa. Haba. Yaushe za ku yi aiki ne?
A daurewa nake.
Wannan dari me kake ne?
Kana ji? Wallahi wai tsohon layi na sa na baya. Ko sai saƙon sakar yarinyar ne yake shigowa. Wai dan Allah da Annabi in ban dawo ba na dawo gare ta, in ban dawo ba ta mutu, kaji kai.
Kai. Ka jima kana yanka ba. Amma baka taɓa yanka irin na wannan lokacin ba. Kullum ta ga sabon motoci ne. Ba da zan ce dan kura ba gyara ki kawo, amma fa gai ina tsoron nan da asirin ba zai tonu fa.
Kada Allah can ja mu je. Ai yanzu muka fara.
Eh?
Wallahi wallahi yanzu muka Ka tuba?
A yanzu dai ka fara. Ina ai dama saboda wannan kasin ne yasa nake zuwa tsaya ma, dan haka saboda ka cire ta zan yi wallahi.
Allah wani zai
Wannan lokaci kaga wannan kullum baka da aiki sai shan shudu shudu.
Kullum ka jijjiga na ce.
Koya ma abu ka iya koyuwa.
Ko yaushe za ka iya
Ban ci abinci ba ne kullum ni kuma sai ku zo ku zauna da ni.
Dama aikin sa kenan.
Okay, yunwa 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 kake ji ko?
Tun safe ban karya ba fa. Kuma wannan tayi ga an ce sun kuya nan.
Cinye notunan.
Salamu alaikum.
A'a. Sabir.
Na umma.
Ina ka taho da wannan katon gaba haka?
Talabijin ce umma, ta yayi ta bango.
Talabijin dai. Wannan gangame mai talabijin din? Anya Sabir.
Bari shigan aje ta.
Anya wannan yaro, wannan talabijin ƙato akan nan. Wannan abu anya kuwa? Babu matambaya a cikinsa? Ban ga kyan wuri a kunna ba.
Yawwa, kin ga shikenan kuma yayi.
Wani irin kuma ya ina ka samu wannan? Jiya ka ganka ka zo da gangame man janareto. Yau gashi ka ɗauko gangame man talabijin. Ai ina kake samowa? Me amfani ina kake samo su?
Mu ba kuma kin manta ina aiki?
Ni kuwa na san kana aiki, Sabir. Amma dai albashinka bai isa ka dinga ka kawo wannan abu na kuɗi tsuguguɗin nan ka kawo shi ba. Kwanan nan ka canja mun ma. Kaga ɗinke-ɗinke na ga kana yi masu kyau. Wanda sai ka ce wani ɗan masu kuɗi.
Abba umma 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 ki yadda da ni mana.
Ni ina tsoro Sabir, gaskiya fa ka kiyaye ni, ka kiyaye kanka fa.
Insha Allah babu komai. Kin ga yanzu ina sauri zan koma gareji. Na dawo koma ƙarasa magana. Ina sauri. Ina dawo.
Anya yaron na kai je ja mun fata gwagwagwa ma ban kasa ta barin gari fa. Ana zaune kalau? Ba zai yiwu ba. Dole ma mu zauna mu san abin da ake ciki. Gaskiya samun kan nan. Da magana. Dole sai na ji dalili.
Da ban gan shi ba, da za ya fi sauƙi a rai da san zuciya.
To za ya fi in za ka so mutum, so shi dan rabbana san gaskiya.
Kaga, ita gama ka lissafa sai ka sa abin ni zan biya ba da. Okay.
Na gode.
Kake da zuwa. Ina jin ki.
Ai in gaya maka dalilin da yasa na ce maka ina tsoron ɗa namiji. Mijina na farko da na aura yana da shahararren dukiya kuma muna soyayya da shi na gaske. Allah sai mai rasuwa. Ka ji inda na samu dukiya mai tarin yawa. Ana nan sai na haɗu da na biyu. Ashe mayaudari.
Auren ɗanɗane ke, kuma shi ma yana da kuɗi, iya da rufin asiri. Aurenmu da shi wata 3 kacal muka yi da shi ya sake ni. Ka ji dalilin da yasa na ce maka ina tsoron ɗa namiji.
Gaskiya kina da gaskiya. Ina mamakin yadda mutane da dama wasu maza suke ɗaukar mace a wasa. Mace fa tana da daraja, musamman ma mai kyau kamar ki.
Kai da ka sani kenan.
Allah ina gaya miki. Insha Allah ba za ki samu wannan matsalar daga gare ni ba insha Allah. Musamman ma kin san mu 'yan canji, sai muna kula da mace sosai.
Allah zai samu dace.
Amu amu, Rukayya.
Na'am.
Wallahi ina son ki.
Ni ma ina son ka sosai.
Da ban gan shi ba, da za ya fi sauƙi a rai da san zuciya.
To za ya fi in za ka so mutum, so shi dan rabbana san gaskiya. Marar idaniya bai ganin ko'ina, ijiya idan ta samu sai a zazzayyana.
Mutum za ka bani da Allah malam. Dubo. Kaga bari ni ka masa. Kaga abu kai sai ka je. Kullum ana gama abu sai kai ta shirman maza.
To ka ba shi ka dawo mana.
Assalamu alaikum. Ya baka ne?
Barka da zuwa. Ya aiki?
Ya aikin naku?
Lafiya lau wallahi.
Madalla.
Alhamdulillah.
Da Allah ina tafiya ne sai na ji wani irin ƙara a cikin injin ɗin motata.
Okay.
Ina tunanin wani abu ne. So kawai da na zo wucewa sai na ga wannan garan ce bara in tsaya kawai sai ku duba mu da Allah ko ma menene.
Allah sai ka to ba damuwa. Dan mu da wani sai na gani.
Kai, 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 me haka ne wajen Allah? Ha? Itace ne? Jaki ne? Ha?
Abin da za a yi gaskiya zai ɗan ja lokaci.
Ki ba ne?
Za ka iya jira?
Kamar nan da awa nawa kenan?
Zai yi kaman awa 2 ko awa 3 haka.
Kai kai kai. Gaskiya ina da wani muhimmin abu da zan je yin attending. Ba na jin zan iya jira gaskiya. Abin da za a yi idan kuka gama gyaran sai an jima kawai na da wani kawai na ɗauka kawai zai fi sauƙi gaskiya.
Eh. Okay, to ba damuwa.
Eh, ba nan baka.
To ba damuwa. 00 66
Eh. Eh.
88 99.
Eh. Kai, nan ku taka special ce ai.
A ba dai labai.
To shikenan, me sunan?
Sabir.
Okay, to bari in sai Sai na dawo din kenan.
Eh, eh.
Da Allah duba a gyara din yadda ya kamata.
To ba damuwa. To sai ka dawo insha Allah.
To ya, wai ka gama ne?
Ka san na ai.
A san ka akwai sharp sharp.
Eh mana.
Dan gobe a dawo.
Salamu alaikum. Okay. A ban gama ba sai nan da awa 3 insha Allah. Eh, to ba damuwa. To sai ka zo. Mai motar ne fa.
Kuma kake cewa baka gama ba sai nan dawo ku?
Kai yanzu a tunaninka wannan tsalilliyar motar ta shigo hannuna kuma ban ƙara da ita ba, kana ga zai yiwu?
Sabir, kai me yasa baka jin tsoron Allah ne dan Allah da Annabi?
Akwai wata da na haɗu da ita, Rukayya. Ka gane? Wani shege mai kuɗi ne ya aure ta ya sake ta. Saboda haka ita zan yi fita. Koya.
Ni dai na gaya ma ya kamata ka je ka riƙe kana jin tsoron Allah. Ka gane cewa ba dukiyar ka bace wannan, dukiyar mutane ce.
Allah ba fa wa'azi nace ka zo ka mun buga.
Ba wai ni ma ina mawa kawai azuba ne. Kawai dai na gaya ma ya kamata ka ji tsoron Allah. Ka daina amfani da abubuwan waɗansu kana burge wasu ko kuma kana burge kanka.
Saboda kai kaga ba ka mun mota mai kyau ba ko?
Allahu akbar. Ni ba wai so nake akan mota mai kyau ba.
Wallahi haka ne.
Kawai ina gaya ma gaskiya ne.
Ni ba na tsaye da sanin ba baka ƙauna ta ba baka son ci gaba na.
Ba wai ƙaunar ka ne ba na yi ba.
Wallahi na daɗe da sani ko a gareji na nuna kake.
Shi yasa kuma ga sai gashi nan kullum baka da ko sisi yayi.
Abincin an ka sai ka
Sai ƙaryar banza, ƙaryar wofi. Duk ran da wani abu ya faru a wajen nan, wallahi tallahi ba zan goya ma baya ba.
A'a.
‘Yan mata.
Sabir, ka ce kai ne.
Wallahi ni ne. Ki ce na kusa dukan gurbi kenan. Fita zaki ne?
Fita zan yi, momi ce ta aike ni in je in mata shopping.
So in haka ne, me zai hana ki shiga siyan sauƙi ki ko?
Amma kuwa na gode. Ba komai.
Kai, wai me yake buga ni da Allah?
Takso bace ta yi ƙasa shine nake dukan.
To kai me yasa ba za ka yi buga a hankali ba ne? Yin abu a hankali ba ne? Aba da Allah. Sha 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 kawai.
A bayan labai. Gaskiya ni zan iya barin kawai wannan harkar wallahi.
To ka bari kan wa gani kai to ka koma gidan iyayenka wani.
Haba, kullum faɗa yau gobe gobe jibi faɗa kullum, haba da Allah. Sai in koma ba.
Ka koma gidan iyayenka ai ba za su iya.
Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Barka dai.
Malam, yau barka dai.
Dala Sabir fa.
Okay, Sabir ina ga okay, ya je testing din mota, yanzu da insha Allah.
Okay.
Eh. Okay. Yanzu da insha Allah.
To bara dan jira shi kaɗan kafin.
Ba matsala, kaɗan jira ga benci nan.
Okay, thank you.
Sai mutane su ringa damun mutane.
Rikayya kenan. Ni ban san me yasa kika ki bani dama ba. Da za ki bani dama, da zan nuna miki ina da bambanci da sauran maza.
Sabir kenan. Ai ni na daɗe da fita daga harkar namiji. Kai ma Allah ne ya ɗaura ka a kaina, har na tsaya na saurare ka. Mijina baka ga irin soyayyar da ya nuna min ba. Ashe mayaudari ne.
Ruki ruki.
Da ban gan shi ba, da za ya fi sauƙi a rai da san zuciya.
To za ya fi in za ka so mutum, so shi dan rabbana san gaskiya.
Hello, da masu?
Kana ina? Eh? To sai kai sauri ka dawo dan ga mai mota yanzu da Allah sai faɗa yake ya haka ne.
Ga nan zuwa, ba damuwa. Kin ga wani ikon Allah kuma.
Me ya faru?
Oganmu ne ya kira ni wai kwantenan mu ta sauka.
Ah, lallai.
Saboda haka abin da za a yi, mu je na sauke ki sai na wuce can din.
A to ba damuwa.
Mota! Mota! Da Allah baka mota anan ba? Da Allah baka wanda ɗauki mota ba?
Ni da na kawo wanki ka ajiye ni gadin mota ne?
Ga ki din, dan Allah baka don da ɗauka ba?
Ina ruwana ni wankin mota na kawo.
Daga ajiye mota a nan ko ka ajiye mota fa. Malam waye ɗaukan man mota?
Ajiye ni gadi ne ni da na kawo wanki.
Kaga, ka yi control.
Kai, kai, kai! Malam, ina kake aiki ka zuba ido ka koyi aiki. Da Allah malam, kaga magana nake yi da Allah. Wai wannan wani irin testing ne ya fita testing awa 3 har yanzu bai dawo ba? Wallahi tsautsayi ne yasa na baku gyaran mota ba komai ba.
Dan Allah ka yi haƙuri oga. Wallahi ina jin wani abu ne ya tsayar shi, wani uzuri ko mai ne ya ƙare ko faci ko wani abu. Dan Allah ka yi haƙuri. Yanzu za ka gan shi yanzu yanzu nan.
Tun ɗazun kake faɗa yanzu yanzu nan, amma har yanzu bata zo ba.
Yi haƙuri. Ka yi haƙuri. Me ya faru, me ya faru har yanzu bai dawo ba?
Malam, ina mota ta? Jalla ba ina mota ta? Aikin banza, aikin wofi.
Tun da za a ka ya kai.
Wallahi wallahi mota ce aka ɗauke.
Ye?
Mota ta aka sace? A wallahi da wasa kake yi.
An ɗau.
An ɗauke ta.
Wannan wace irin magana kake yi? Me isa ba ɗauke da kai ba, Sabir?
Tsautsayi ne wallahi, daga tsayawa na shiga shago zan sayi lemo, ina fitowa ne motar na rasa.
Wai da gaske ko da wasa?
Salim, wace irin magana ce wannan?
Wallahi da gaske nake.
Wannan wace?
Hello, Inspector Abba. Da Allah wani al'amari ne yake faruwa a yanzu. Na kawo gyaran mota ta ne nan wajen tudun Yola, kusa da gidan wani mai haka.
Oga.
Yola.
Ɗan oga. Oga, dan Allah dan saurara, dan Allah dan saurara.
Eh, da Allah akwai wani gareji, Friends Garage.
Oga.
Eh, bakanike ne kawai ya fita testing, kawai sai ya ce wai an sace mota ta.
Oga. Dan Allah dan saurare ni.
Eh, da Allah ka zo da yaranka guda uku.
Oga. Ka tsaya dan tattauna.
Okay.
Mu jarraba wata.
Me zan tattauna da wannan ya fitan mun da mota, ya sace mun mota, ya dawo ya ce mun wai an sace?
Allah bai ai haƙuri tsautsayi.
Wayo, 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 ah! Wayo Allah, wayo Allah. Dan Allah, dan Allah ku haƙuri, dan Allah, dan Allah ku haƙuri.
Za ka faɗi inda ka je ka kai motar nan ko ba za ka faɗa ba? Ko sai mun ta dukan ka?
Wallahi, wallahi ban ɗauka.
Ba za ka faɗa ba?
Wallahi ban ɗauka.
Kai! A Sabir, kayi kuskure.
Gaskiya, gaskiya.
Kuma ka samu yaro na gari. Kuma ya amince a yi sulhun nan. Amma abin da nake so, Hajiya, yanzu dole sai ya ajiye wani abu a nan. Duk wata, duk wata za ka dinga kawo wani abu har Allah ya sa ku warware. Ka ji ko?
To abin ne dai. Kai daɗe don Allah don Annabi a taimaka mana mana. A ɗan taimaka abin ne yanzu babu wani kuɗi da muke da shi ɗan albarka ka taimaka don Allah.
Mama, kin san me yasa na haƙura? Wallahi saboda ganin idonki ne, amma ba dan haka ba wallahi ba zan haƙura ba. Saboda wannan ba na raban ɗayan biyu, sun haɗa baki ne suka sace mun mota ta.
Ba zai yi ba.
Saboda haka akan wannan tsarin da aka tsara akai za a tsaya, idan kuma ba za ku yi ba ni wallahi kun ga tafiya ta.
Yi haƙuri ɗan albarka don Allah ka yi haƙuri. Yallaɓai, yanzu zan je duk abin da ya mallaka.
Ina jin ki.
Zan je in tattaro su in je a sayar.
Amma abin da nake so da ke, Hajiya, wannan yaron ba zai bar gurinmu ba, muna tare da shi.
To.
Eh. Wani abu.
Wallahi, wallahi umma, wallahi umma duka suke labai, dan Allah karfa mu asiri.
Yo Allah.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Har kun rabu da ita ko?
Kin ga da Allah ki bar magana Asma'u. Kin fi kowa sanin abin da ya faru tsakanin da Asma'u, kuma wannan ba shi yake tafi da ni ba. Asma'u tun daga lokacin da muka rabu da ita na rufe kundinta. Sannan na sake buɗe wani sabon kundi a rayuwata, amma ko abu rubuta a cikinsa ba su kuma yadda ke nake ni.
Ko ka yi ɓatan kai ne? Baka gane ni ba ne? Ni ce fa Haulat ƙarar Asama'u.
Ni ko na san cewa ke ƙawar Asma'u ce. Amma kar ki manta. Abin da ya faru da ni a baya na manta da shi, mafita nake nema yanzu, ko ba ni da wani mafita sai ki. Tun daga ranar da na ji cewa kina nuna wa Asma'u yadda ya kamata ci ta zauna da ni, sai ni cikin shiga raina. Na san kuma dole zan aure ki. Ƙwarai?
Ba zan ƙi da wannan buƙatar taka ba.
Gaskiya ta ga tana riƙo gare ka na zo.
Ni magata wani ko ki biya da waje. Soyayya ce ta kama Zuciyar ki tawa da ke zan yi tarayya. Ke zan wata da jin kaina in bata lokaci duk akan ki.
Farin cikin hakan ya sa ina daɗa shauƙi.
Na ɗauki alƙawari amman aure bani ɓata ranki.
Kai zana tattala a zaman aure na ita riƙewa da soyayya. Kyakkyawan saurayi mai sace zuciya kana ina ne.
Ina tare da ke, ba na nisa da ke in kin gane.
Kyakkyawar soyayya mun gina ta akan gaskiya ne.
Hakan ya samu kai zarce muka wuce suwa ne.
Amma dawarki yana nuna ci gaba da zaman ki a gidan Sadiq. Amma kuma kin san San da zuwa.
Ra'ayinki ne ko san zuciya? Samun masoyi dan yanzu akwai wuya. Masu mugun hali sun cika duniya. Kin kori mai ƙaunar ki da gaskiya. Kin sake reshe kin kama ganye don wuya.
Dan Allah ka yi haƙuri.
Wai to dan Allah dan Adam, wa ya gayyato ta ma gidana ne? Me ta zo yi ana?
Kai haƙuri, ban san ka da saurin fushi haka ba.
Ke ba ki la'akari da halin da ke ciki ne wai?
Na sani. Ba wani abu ne ya kawo ta ba, ta zo gurinka ne. Sai kuma ta tarar ciwon kai ne mijina. Ta zo ne ta nemi afuwa a gare ka da ka da ita.
Ni kuma ba na buƙatar ta a kusa da ni. Sannan kuma babu wata afuwa da zan mata. Ko kina so in harzuƙa ne? Idan na harzuƙa, kin san al'amarin na lalacewa zai gaba ɗaya.
Yi haƙuri, ban jin same ta. Asma'u, ya za ki tafi?
Haulat, tafiya zan yi. Ban da gurbi a gidan Sadiq.
Me yasa kika yi saurin sarewa haka?
Kada ki min ƙarya. Na san halin Sadiq. Na san fasarar kallonsa. Babu komai a cikin idon Sadiq sai tsantsan ƙiyayya ta. Na riga na bar dama. Damar da har abada ba za ta taɓa damun ba. Na bar ku lafiya.
Asma'u,